Sannu ɓarauniya, to bari ki ji in faɗa miki, idan ka kaf duniyan nan danginki ne ba su isa su ƙwace miki Sadiq a hannuna ba.
Ya isa haka! Mahaukata kawai shashashai waɗanda iliminsu bai amfana musu komai ba.
Idan kika sake sai na yanke miki hannu.
Ki kiyaye ni, ba a taɓa matar Sadiq a kwana lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin masifa ce?
Anas.
Na'am.
Me yasa baka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Me yasa baka yarda da gaskiya?
Gaskiya ai har yanzu ni ma ban yarda da kaina ba, ballantana na yarda da maganar wasu. Ai gaskiya sai an
Kina ta murna, me faru ne, me sirri?
Burina ne ya cika. Shi yasa nake farin ciki.
Burinmu da hadda ne ai. Atu.
Wai har gida za a zo a ci mutunci na akan abin da na fi iko da shi akan kowa a duniya?
Ta yaya aka kika fi kowa iko da shi? Abin da kika san bai zama naki ba kuma bai taɓa zama naki ba.
Umma.
Ina jin ki.
Sadiq nawa ne kuma zai tabbata a nawa har abada.
Aisha, na farko kuma na ƙarshe.
Gaskiya ne, ni ne dai kuma ba zan canja ba.
Za ka canza.
Kuma a kaina za ka canza.
Anisa, me ya kawo ki gidana?
Oh, ni da gidan mijina? Har za a yi min shamaki akan zuwa? Ko dan ba a shafa fatiha ba?
Kul! Ki sani, ƙaryarki ta sha ƙarya. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai taɓa tabbata ba.
Haka kike gani?
Tabbas haka ne.
Za ki bayani ne, sai na shigo gidan nan za ki sha mamaki.
Ya isa! Ya isa da Allah. Ya isa.
A'a, kwantar da hankalinka mijina. Ba na ƙaunar na ga tashin hankalinka. Dan da na ga tashin hankalinka, gwara na ga tashin hankalin kaf mazan duniyan nan.
Abokina ne. Dan Allah, dan Annabi, menene mafita? Ina neman shawara. Na rasa mafita kwata-kwata a
Mafitar shi ne kawai ka aure ni.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ke kuma wace ce ke?
Ni ce ƙaddararka, kuma amaryar da za ka aura kwanan nan.
Kwakwalwa ta fahimta.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amarya Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike Anisa.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Sai mun daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka ɗan ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.